Kafin mu abin nan malam, akwai duba da yanayin a da yanzu kun tsinci kanku a matsayin halifan Ƙadiriya baki ɗaya. To
Tsintar kama ma muka yi.
Misali, to yanzu kun zama a da mu ni a sani sai kaga ana Sheikh Qaribullah ana ta wannan haka.
Eh mana.
Kuma yanzu kaga masu kallon mu da kowa zai yi yanzu ya aka yi yanzu ga kuma shuku ne. To akalla muna son bayani a taƙaice.
A'a. Yanzu ga mu ne sai ka fito fili.
Yanzu kuma ku ne kai ne shugaban Ƙadiriya baki ɗaya.
A to, now you are talking.
Saboda
A yanzu kafin haka bari in tambaye ka.
Na.
Bari mu je zance muke dalla-dalla don amfanin al'umma.
Gaskiya ne wannan.
Ku 'yan media, 'yan SK Press TV.
Na.
Akwai lokacin da ka samu labari ko ka gani cewa gani a Bagadaza ana amman ijaza, ko baka taɓa sani ba, ko baka taɓa gani ba?
Gaskiya dai sai wannan lokacin dai.
Ai wannan lokacin nake faɗa.
Wannan lokacin na gani.
A wannan lokacin da kanka ka taɓa gani ko an yi da kai kana nan, ka ga wani lokaci an ce ga halifan Sidi Abdulkadir gashi kuma yana naɗa min rawani, ka ga wannan ko baka gani ba?
Na gani.
Ka gani?
Na gani.
To ai ko ba a faɗa ba a ce ai halifan Sidi Abdulkadir ne zo ina naɗa rawani, yana da naɗin rawanin da yake naɗa ba na Ƙadiriya ba. Eh?
A'a.
Alhamdulillah. To wannan abin da ka gani haka ya faru, ba a taɓa yi ba.
Na'am.
Abin da ake da farko su malam suka yi Bagadaza suka je aka ba su ijaza ta Ƙadiriya.
Na'am.
Mu ma mun je, muka je Bagadaza a cikin watan 10 na shekarar da ta wuce a 2024.
Na'am.
Aka ba mu ijaza, aka ba ni shugabanci na Ƙadiriya, aka ba ni a rubuce ijaza.
Alhamdulillah.
Muka dawo cikin ran 17 ga watan 2 2025, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Bagadaza gidan Sidi Abdulkadir, wanda shine Halifa Sidi Abdulkadir, yayyo tattaki ya zo Lagos, ya zo Kano.
Na'am.
Ya ga abin da ka gani, ya yi min abin da ka gani.
Na'am.
To ɗora duk tambayar da za ka yanzu.
Ai ba wani tambaya dama.
Sai ka ce yanzu mu ne mun shugabanni.
Bayani ne.
Haka abin yake.
Na'am. Yau.
Babu shakka cikin ni'imar Allah yau tutar Ƙadiriya ta Najeriya tana hannuna.
Na'am.
Na kuma gode Allah da samun haka.